To shine nan ita wannan huɗuba sai ta ƙunshi bayani akan ɗabi'o'insa da halayensa, cewa dukkanin wasu martabobi a duniya, siffar kamala dangi huɗu ne, kala huɗu ne. Aka ce na farko kamalul halq, a ce ɗan adam cika siffa mai kyau, to martaba ta farko kenan. Sai kamalul khuluq, sai kyan ɗabi'a. Kyan ɗabi'a, wani ga mugun kyau a fili, amma da shi da damusa ba su da bambanci, a zalimi ne, bai da kyan ɗabi'a. To kaga an samu tasgaro. To da kyan ɗabi'a da kyan halitta, wannan biyun ma har yau an rasa malamin da zai ce a jikin manzon Allah wanne ne irin jayi wani. Kyan zatinsa ne ya fi kyan siffarsa, kyan ɗabi'o'insa, ko ku kyan ɗabi'o'insa ne ya fi kyan siffar jikinsa? Ba a da wannan mizanin har yau. Isa shehu ya ce fa ihsanuhu wal husnu fihi tanaza. Da kyansa da kyan ɗabi'o'insa har yanzu jayayya ake, an rasa wanda ya rinjayi wani. Allah ƙara masa tsira da aminci. Wa fada'ilul aqwal, sannan kuma dangi na uku sai a dawo a ga maganar mutum a wajen kamalarsa ya ike. Wannan ɓangare ne da shi ma martabar cika ce a jikin ɗan adam. Sannan sai fada'ilul a'mal, kyawawan ayyuka, ya ayyukan mutum suke. To a samu ɗan adam ɗin da cika wannan ƙwaya hudun nan a duniya shine tashin hankalin. Idan kuma an samu ya cika, to za ka same shi lamba a cikin 100 yana da lamba 20 a cikin kowanne. A wani a samu lamba 30, wani a samu lamba 10 a ciki. To wanda wannan kuma guda hudun nan, sai ga wani Leonardo a wani daga cikin wato mustashirkai sai ce duk halitta Allah wanda zai hau kan wannan sikelin na martabobin nan guda huɗu, in ya hau kaga kunamar ta da ki ƙarshe ta balle, ya ce sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace amma duk wanda ya hau, ko annabi ne shi, sai kaga ya martabar da ya ɗauka. Wani ya ɗau 20, wani ya ɗau 50, wani ya ɗau 30, wani ya ɗau 60, iya dai kenan. Yace amma idan mun dora wanda yake shine munqizul insaniyati, ya ce la najidu amama siwa Muhammadin alkamil. Wannan kafiri ne fa ya faɗa,